A yayin da zaɓen shekara ta 2027 ke ci gaba da karatowa, al'ummar jihar Yobe daga yankuna daban-daban na ci gaba da nuna sha'awarsu na mutanen da suke ganin cewa su ne suka fi kowa cancanta domin su zama ko kuma su a zaɓe su a matsayin gwamnan jihar Yobe. A yanzu haka akwai mutane kimanin guda tara, shahararrun 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati, waɗanda suka nuna sha'awa kamar yadda magoya bayansu suka bayyana cewa za su fito takarar gwamnan jihar Yobe a zaɓen shekara ta 2027 a jam'iyyar APC. Hakan ne ya sa muka zaƙulo muku mutum tara daga cikin mutanen da magoya bayan su take suke ta kiraye-kirayen cewa su fito takarar gwamnan jihar Yoban a zaɓen da ke tafe. Mutum da farko shine Lawan Kwalo Gaidam. Lawan Kwalo Gaidam guda ne daga cikin mutanen da suka yi shura ko kuma suka yi uwa suka yi makarbiya na ganin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da Kashim Shettima sun samu nasara a zaɓen da ya gabata, kuma haƙarsa ta cimma ruwa. Wasu na kallon cewa wannan wata babbar dama ce a garin shi, musamman ma yadda ya hidimta wannan gwamnati mai ci, kuma babban halamu ne da yake nuna cewa idan har ya fito takarar gwamnan jihar Yobe, zai iya dacewa da wannan babbar kujera a jihar Yobe mai albarka. Hakan ne yasa wasu daga cikin magoya bayansa da kuma al'ummar jihar Yobe ke ta kiraye-kirayen cewa Lawan Gaidam mai kimanin shekaru 61 ya fito takarar gwamnan jihar Yobe domin ya maye gurbin Honorable Mai Mala Buni. Mutum na biyu a cikin jerin mutanen da muka zakulo muku shine Sanata Ahmad Lawan, shugaban majalisa ta tara, wanda yana ɗaya daga cikin shahararrun 'yan siyasa a Najeriya da kuma jihar Yobe. Ahmad Lawan yanzu haka yana da kimanin shekaru 61 da haihuwa, kuma ya yi shura a Najeriya ɓangaren siyasa saboda ya wakilci arewacin jihar Yobe ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba. Shine yanzu haka sanata da ya fi kowa daɗewa a majalisar dattawan Najeriya. Na taƙaice muku zance dai, Ahmad Lawan yana tare a majalisa yanzu haka tun shekara ta 1999 daga majalisar wakilai zuwa majalisar dattawa, wanda hakan yana nuni da cewa ya goge sosai a ɓangaren wakilci da kuma siyasa. Yana ɗaya daga cikin mutanen da yanzu haka magoya bayansa a faɗin jihar Yobe suke ta kiraye-kirayen cewa ya fito takara a zaɓen shekara ta 2027 da ke tafe domin ya maye gurbin mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni. Mutum na gaba a cikin jerin mutanen da al'ummar jihar Yobe suke ta kiraye-kirayen ya fito takarar gwamnan jihar Yobe a zaɓen shekara ta 2027 shine Injiniya Abubakar D. Aliyu, tsohon mataimakin gwamnan jihar Yobe kuma tsohon ministan wutar lantarki, ayyuka da gidaje a lokacin tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yanzu haka Abubakar D. Aliyu yana da kimanin shekaru 57 da haihuwa, kuma yana ɗaya daga cikin mutane 'yan siyasa a jihar Yobe da ma Najeriya baki ɗaya. Yana daga cikin mutanen da ake ta kiraye-kirayen ya fito takarar gwamnan jihar Yobe a zaɓen shekara ta 2027 domin ɗorawa daga inda Honorable Mai Mala Buni ya tsaya. Mutum na gaba daga cikin jerin mutanen da ake ta kiraye-kirayen su fito takarar gwamnan jihar Yobe a zaɓen da ke tafe shine sakataren gwamnatin jihar Yobe, Alhaji Baba Malam Wali, wanda ya shafe sama da shekaru 10 a matsayin sakataren gwamnatin jihar Yobe. Gogaggen ma'aikacin gwamnati ne wanda ya hidimta jihar Yobe a ɓangarori daban-daban. Ya ƙware wajen aikin gwamnati, haka zalika yana ɗaya daga cikin mutanen da suka taimaka wajen samar da dukkanin ci gaban da aka samu ƙarƙashin jagorancin Dr. Honorable Mai Mala Buni. Mutane daga ciki da wajen Najeriya da ma jihar Yobe na ta kiraye-kirayen wato ya fito takarar gwamnan jihar Yobe a zaɓen shekara ta 2027 domin maye gurbin Honorable Mai Mala Buni. Yanzu haka yana da kimanin shekaru 67 da haihuwa, shi sa wasu suke masa kirari da dattijan siyasa kuma dattijan ma'aikacin gwamnati. Mutum da gaba a cikin jerin mutanen da ake ta kiraye-kirayen su fito takarar gwamnan jihar Yobe a zaɓen shekara ta 2027 shine Sanata Ibrahim Bomai, sanata mai wakiltar kudancin jihar Yobe a yanzu haka a majalisar tarayya ko kuma majalisar dattawa ta Najeriya. Gogaggen ma'aikacin gwamnati ne wanda ya shura a ɓangaren shugabanci Da kuma jagorantar harkoki da suka shafi kuɗaɗe, musamman ma a babban birnin tarayya Abuja. Yana ɗaya daga cikin mutanen da mutane suka ƙwarewarsa da kuma gogewarsa a ɓangaren ayyukan gwamnati, yasa ake ta kiraye-kirayen cewa ya fito takara a zaɓen shekara ta 2027 domin maye gurbin mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni. Mutum da gaba a cikin jerin mutanen da ake ta kiraye-kirayen su fito takarar gwamnan jihar ta Yobe shine Sanata Musa Mustapha Kulas, sanata mai wakiltar gabashin jihar Yobe ko kuma tsakiyar jihar Yobe a yanzu haka a Majalisar Dattawa ta Najeriya. Kafin ya zama sanata, shi ma gogaggen ma'aikacin gwamnati ne wanda ya yi baki a ɓangarori daban-daban a jihar Yobe. Haka zalika, yanzu haka shi ne sanatan da yake wakiltar gabashin jihar Yobe a Majalisar Dattawan Najeriya. Yana ɗaya daga cikin mutane da ake ta kiraye-kirayen ya fito takara saboda ƙarancin shekarunsa. Cikin mutanen da ake ta kiraye-kirayen su fito takara, shine wanda ya fi kowa ƙarancin shekaru. Yanzu haka yana da kimanin shekaru 50 da haihuwa, kuma yana ɗaya daga cikin mutane na gaba da gaba da mutane suke ta kiraye-kiraye ya fito ya nuna sha'awarsa na fitowa takarar gwamnan jihar Yobe a zaɓen shekara ta 2027. Mutum na gaba daga cikin mutanen da ake ta kiraye-kirayen su fito takarar gwamnan jihar Yoban a zaɓen shekara ta 2027 shine Muhammad Hassan Dambu, wato Sanata Dambu, wanda tsohon sanata ne da ya taɓa wakiltar kudancin jihar Yobe a shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2019. Muhammad Hassan Dambu guda ne daga cikin shahararrun 'yan siyasa a jihar Yobe. Haka zalika, kafin sanatansa ya riƙe mukamai daban-daban a ɓangaren gwamnati. Yanzu haka yana da kimanin shekaru 56 da haihuwa, kuma yana ɗaya daga cikin mutane da yake da al'umma da suke ta kiraye-kirayen ya fito takara a zaɓen da ke tafe. Kar ku manta, yana ɗaya daga cikin mutanen da ya samu nasara a kujerar sanata yana jam'iyyar adawa a jihar Yobe, wanda halamu ne da yake nuna cewa yana tare da al'umma da za su ci gaba da tafiya da shi ko da ya fito ya nemi takarar gwamnan jihar Yoban a zaɓen shekara ta 2027. Yanzu haka dai mutane da dama na ci gaba da kiraye-kiraye ya fito ya bayyana aniyarsa na tsayawa takara a hukumance ga al'ummar jihar Yobe. Mutum na gaba a cikin jerin mutanen da muke kawo muku shine Kashim Musa Tumsa, wanda yanzu haka yake da kimanin shekaru 58 da haihuwa. Kashim Musa Tumsa shi da kansa ma ya fito ya bayyana aniyarsa na cewa zai tsaya takarar gwamnan jihar Yobe a zaɓen shekara ta 2027 a jam'iyyar APC mai mulkin jihar. Babu batun cewa mutane sun fito sun buƙace shi ya tsaya takara, da kansa ma ya fito ya ayyana aniyarsa na tsayawa takara. Hakan kuma ya tunzura magoya bayansa wajen kiraye-kiraye da kuma jan hankalin mutane domin su fito su mara masa baya na ganin cewa ya kai ga gaci wajen samun nasara a zaɓen da ke tafe. Mutum na gaba a cikin jerin mutanen da ake ta kiraye-kirayen su fito takarar gwamnan jihar Yobe a zaɓen shekara ta 2027 shine Honorable Jibir Mai Gari, tsohon ministan harkokin wajen Najeriya, wanda yanzu haka shine kwamishina a ma'aikatar raba daidai ta ƙasa da ke wakiltar jihar Yobe. Honorable Jibir Mai Gari guda ne daga cikin mutanen da al'ummar jihar Yobe daga ƙananan hukumomi daban-daban suke ta kiraye-kirayen ya fito takarar gwamnan jihar Yobe a zaɓen shekara ta 2027, musamman ma duba da yadda yake bawa al'umma da kuma matasan jihar Yobe ayyuka a wurare daban-daban a ma'aikatu na gwamnatin tarayya. Yana ɗaya daga cikin mutanen da yanzu haka al'ummar jihar Yobe suke ganin cewa idan ya fito takara ya samu nasara, zai iya ɗorawa daga inda mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, ya tsaya. Waɗannan dai su ne jerin mutum tara da al'ummar jihar Yobe da kuma magoya bayansu suke ta kiraye-kirayen su fito takarar gwamnan jihar Yobe a zaɓen shekara ta 2027 a jam'iyyar APC. Kada ku manta, gwamnatin jihar Yobe yanzu haka na ci gaba da gudanar da ayyuka ƙarƙashin jagorancin Honorable Dr. Mai Mala Buni. Fatanmu mu samu shugaba da zai ɗora daga inda mai girma gwamna ya tsaya domin samun ci gaba mai ɗorewa a jihar mu ta Yobe mai albarka.